Malam, tambaya na ita ce, akwai ɗana, my first born, mai suna Abubakar, ɗan shekara 12 da rabi. Ba shi da wani buri a duniya kamar ya zama irin Sheikh Pantami a fagen ilimin addini da na boko da irin usulubin da yake koyarwa. Yau Allah ya azurta shi da haddan Ƙur'ani mai girma. Ina maka taya ka murna, Allah ta'ala ya albarka. Mabruk alfu mabruk, hani allak. Lalle ku farin ciki ya tabbata gare ka dan ɗanka ƙaramin ya haddace Ƙur'ani. Ai a filin kiyama ko ake yi wa karɓan VIP, kaga an shimfiɗa irin red carpet ɗin nan, mala'iku sun zo suna sarawa mala'iku. To waɗanda yansu suka haddace Ƙur'ani suna da wannan gatan. Eh, suna da wannan gatan. Mun gode Allah, alhamdulillah. A cikin shekarar nan na da yaro ƙarami yana JSS 2 ya haddace Ƙur'ani. Ina da ya mace kamar shekara 4 da ya wuce ta haddan Ƙur'ani. Duk ci gaban da ɗanka ɗaya, ai za ka riƙa jin kai kai kowane iri, ko a karatun zamani, ko a sana'a, ko a me. Shekara 2 da rabi da ya wuce akwai ɗana ya gammala digiri, na ji daɗi matuƙa da gaske. Ina da ya da take medicine and surgery, cikin shekarar nan za ta kammala insha Allah. So duk waɗannan achievements ɗin yana faranta wa uba rai matuƙa da gaske, akwai daɗi a ciki. Tambayar a nan ita ce, shin menene zan yi a matsayina na mahaifinsa don ina cikin farin ciki kuma kan da wuce gona da iri? Daga Isa Alimfin Diga. Babbar magana. A ramanin takarda suna da daɗi, bari baka kyautanta. Ta yi daɗi sosai, na baka kyautanta. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, a mujalladi na 2, ya yi maganganu mai tsawo akan mas'uliya na yara da abubuwan da ake in sun samu ci gaba a rayuwa, da wanda ya dace da wanda bai dace ba. Musamman a shafi na 488 ya yi magana a cikin mujalladi na 2, ya kawo abubuwan da ya dace uba ya yi in an haddace Ƙur'ani ma kai tsaye, da irin abubuwan da bai dace a yi ba. Sannan in muka duba cikin Tuhfatul Wadud ko na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a shafi na 229 ya yi magana a kai irin abubuwa da ake yi wa yara don a kwadaitar da su akan karatun addini da haddan Qur'ani da kuma abubuwan da ake a faranta musu rai. Sannan akwai tajriba na experience, abubuwan da mutum yake yi a matsayinsa na uba kuma ya ga yana nasara a ciki. Na farko abin da zan ba da shari'acin waɗannan maganganu duka shine, ba wai kullun tsananta wa yaro yake sa ya haddace Qur'ani ko ya yi karatu ba. Abin da ya fi tasiri shine jansa a jiki, ka nuna kai kana son sa, kana kuma fatan yayi, kana kuma masa nasihu akan muhimmancin abun. Bai kora tsanantawa, amma tsanantawan ya zama nadiran ne kawai, once in a while. In abu ya ci tura, to sai ka hau kujerar naki ka ce, ai ni ne babanka, ba kai ne babana ba. Ni na yi wa iyayena biyayya, kai ma sai ka yi. Ya ga ranka ya ɓaci tukunne ya zo ya ta ba da haƙuri. To haka ake yi. Yaro ƙaramin yana karatun ana kyautata masa in yana yi. Ni ina da tsarin idan yara suna karatun Qur'ani, duk inda ka haɗa izo adadi kaza, akwai kyautar da nake maka. In azumin nafila ne, yanzu ko a Ramadan ɗin nan, yara ƙanana ina kwadaitar da su su yi. Duk yaron da ya azumi da ya kai guda 10 na kwadaitar, to akwai kyautarsa. In ya ƙara na 20, akwai kyautarsa. In ya ƙara na 30, akwai kyautarsa. In yaro ya haddace Qur'ani, akwai kyautar da nake masa na musamman. Mafi ƙanƙanta, in ina da dama, in kai shi aikin umura a Saudiya. In kwa ba haka ba, to sai ka fara daga ƙaramin abu, ko saya mar keken hawa gwargwadon shekarunsa. In kuma shekarunsa bai kai ba ko ya wuce, a saya mar mashin. In ya kai matakin mota, a iya saya masa. In ba haka ba, a ce ina da halin da zan saya maka mashin, amma shekarunka bai kai ba. Na ware akawun kaza na ajiye kuɗin, bai cikin dukiyata, ko rasuwa ne, wannan kuɗinka ne na mashin ɗinka da ka haddace Ƙur'ani. Duk waɗannan abubuwan yana da tasiri matuƙa da gaske a wurin yara. Shi yaro a wannan shekarun babba ne. Yanzu ku duk a nan na tara ku, ba zan burge ku da sayan mashin da kaza ba, amma ana kira muku aljanna za ku nutsu, saboda mai kun san maganar babba ce. Yaro a ƙarancin shekaru fa bai cika gane ni'imar aljanna ba, saboda abun da kake hakaitowa babba ka faɗi aljanna ya gane, shi yaro a duniyar ba matsalarsa ba ne. Yanzu duk magidanci a nan na ce aljanna ba ce fa ne, za ka ga wanda tijo ya gyara zama an taba masa.
To kaga in magidanci ne kace ba cefa ne, sai ga ya nutsu yayi haka. Kuma duk abin da kake so zaka ci a aljanna, ba wai sai tuwo da miyan kuka ba. In kana son naman zabi, zabi yan aljanna, kiwon mala'iku, duk zaka ci. To shi magidanci zai fahimta. In kace ba biyan kuɗin haya kuma aljanna ta fi Abuja, sai ka ce Allahu akbar. To amma yaro ƙaramin kace babu cefa ne, iya cefa a duniya ne? Kace babu biyan haya, yana biyan hayan ne? Ba biyan school fees, yana biyan school fees ne? Babu zuwa asibiti a sai magani, to daman duk yana yi ne? To shi yaro wannan bai cika tasiri a kansa ba. Ko aljannan ne sai ka shigo da wasa cikinta. In ka ce a cikin aljanna akwai remote control, akwai smartphone, akwai internet, za ka yi browsing, to yara yanzu sun fi son wannan. In ka ce akwai PS5, sai ya nutsu, saboda mai harkar wasan yake so. To shi sa ko a duniya in suna katun sai kai wannan. Sheikh Muhammad Siddiq Al-Manshawi, ko Muhammad Siddiq Manshawi, mukan ce Minshawi, Manshawi ne sunansa. Muhammad Siddiq Manshawi, Allah ya ji kansa. A dan akwai wanda bai san shi ba? Kowa ya san shi, ai shahararren makarancin Qur'ani ne. Ana hira da ɗansa, ɗansa sunansa Ash-Shafi'i, Ash-Shafi'i Muhammad Siddiq Manshawi shine babban ɗansa. Yana gaya musu yadda yake babansu yake kyautata musu suna ƙanana don su yi karatun Qur'ani da karatun ilimi. Bayan nan kuma ya kyautata musu in sun haddace Qur'ani. Har wasiyarsa shine a tabbatar ko ya bar duniya duk ɗansa ya haddace Qur'ani. Kuma Allah ya sa an cimma wannan wasiyar, duka 'ya'yansa mahaddata Qur'ani ne yau. Kuma rayuwa fa karama Allah ya bashi. A shekarun da muke da aran ma mun girme shi a lokacin da ya rasu. Kuma fa ba yau ya rasu ba. Ka sa abin mamaki? Manshawi ya rasu tun ba a haifi mafiya yawa da ke gabana ba. Ya rasu 1969. Shekara nawa yau? Shekara 54 da rasuwarsa. Amma yau ka ji sautinsa kamar yau ake karanta Qur'ani. 54 years da rasuwar Siddiq Manshawi. Sannan an haife shi 1920 ne ma fa. So shekara 49 a duniya gaba ke ɗaya, amma ji sautinsa na Qur'ani. So daga rasuwarsa zuwa yanzu 54, ya yi 49 years a duniya. Kaga shekarun bayan rasuwarsa ma fi shekarunsa a duniyan gaba ɗaya. Ya mafi tunda 49 years ya kuma ya rasu yanzu 54 years da rasuwa. Haka yi wa 'ya'yansa. An yi hira da wani babban ɗansa, aka rubuta wata makala mai suna Muqri'us Sahawa al-Islamiyya, wanda sunanta asalin wannan ɓangaren ana a title din shine Muqri'us Sahawa al-Islamiyya Muhammad Siddiq Manshawi. Sunan mujallar sunanta Al-Furqan, ana buga ta ne asali a ƙasar Jordan. Sun buga wannan hiran shekara ta 2005. Yau shekara nawa kenan? Shekara 18 da suka wuce. Yadda yake wa 'ya'yansa, a ciki har akwai kai su swimming pool su yi wasa da ruwan suna haddan Qur'ani. Zai ware lokaci ya ce mu je swimming pool, a je swimming pool, a tafi garden kaza. Zai kai su irin manyan wuraren su na sha'awa a Misra, irin su Sharm Sheikh, su Marsa Alam, su Garda, wurare ne musamman a Misra na jin daɗi. Sai ya ɗauke su ya ce za mu je hutu da ku wurin. In aka gama, in an zo Wuke suka yi hadda ta zauna, sai ya ce to ku je ku yi ƙwallo. Sai ya nema musu ƙwallo, sai ya tura su wajen ƙwallo, sai su je su yi ta wasa da yara. Wannan ƙwallon fa yaro dole sai yayi. Ai ba ma ɓoye ɓoye, duk da kuke ganin wallahi mun yi, wallahi mun yi. Arama tsakaninka da Allah ba kai ba? Arama yayi. Muna fa yara ƙanana, early 80, shekara ta 1983 84, muna yara. Ai an yi competition na ƙwallo a Gombe. Akwai aboki na yakan zo nan kuma amini tun tashin yarinta muka tashi, Dr. Tahir Ino Ibrahim. Yana da PhD a Qur'ani, kuma digirin farko Jami'ar Islamiyya ya je yayi. Ustazu nake gani ne? Ustaz Sa'ad ne? Ustaz Khamis ne? To wannan ai ya gane shi, shi ma abokin karatunmu ne tun a sakandare. Tashi ka tsaya su ganka. So wannan ina maganar ne sai suna shi ma abokananmu ne tun tashin yarintan tare aka tashi. Lokacin da an taba inter primary competition muna ƙanana, mafiya yawan a lokacin sun gama haddan Qur'ani a tsangaya, amma da aka zo ake inter primary competition, mu Fantami mu muka yi na ɗaya a Gombe gaba ɗaya. A final din shi Dr. Tahir ɗin, limamin Gombe State University yanzu, kuma mai PhD a Islamic Studies, malami kuma director a wurin, shi ya ci mana ƙwallo a final 1984. Yau shekara nawa?
Shekara nawa? 39. To a lokacin ina tuna wanda ya cross ɗin ƙwallon, da yadda aka ci, da yadda muka yi meeting gabanin a shiga ƙwallon. Duka an yi, amma bai zama tarihi ba yanzu? Ya zama tarihi. So yara ba a hana su wannan, tunda mu muna da experience, mun yi kuma bai hana mu yin ba. To shi yasa ba a hana yara. Shi yaro ƙarami ba zai ka takura shi wai komai serious ba, komai ba zai yi ba. Ko a falo fan ka ajiye yaron ka kace zauna a gefe, ka ajiye shi awa ɗaya babu wasa, zauna waje ɗaya ka nutsu, za ka ga duk ya takura. In kana wasa sai maka, "Abba, da Allah dan motsa kaɗan." In ka ce in ya daka tsalle, in ka wannan tsallen sai ka karye. Shin ya tsallen nan ya ishe? To baka hada yaro a waje ɗaya. So duna ce abin da ake taimakawa. Ina maka murna da ɗaya haddace Qur'ani, shi Isa Isan Pindiga ko? Allah ya masa albarka. Kuma ina fatan insha Allah ta'ala za a samu namba, a nemi namban ko? Ni ma a matsayina na albajiri zan yi wa yaro ɗin kyauta insha Allah ta'ala na jin daɗin ya haddace Qur'ani din insha Allah ta'ala. Akwai sanadi ya zo Abuja, kuma ina so na gan shi shi yaro ɗin. Ina sha'awa na gani, musamman tun da yana so ya koyi ɗan abubuwa da muke na alheri. Allah ya karɓa ba dan halin mu ba. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. To ya zama kenan ya ɗauke ni a matsayin mentonsa. So shi kuma mentor yana da responsibility. Mentorship yayi karanci a arewa, al'amura suke lalacewa. So mu riƙa ba wa mentorship muhimmanci. Allah ya albarkaci wannan yaro.